Allah zai mu'amalance ka ne gwargwadon niyyarka. Gwargwadon mi? Niyyarka. Don haka ka kyautata niyyarka da Allah Ubangijinka subhanahu wataala, don ba a ma Allah wayo. Gwargwadon yadda kake mu'amalantar Allah, haka Allah zai mu'amalance ka. Manzo Allah kuma ce in zaka gaskata Allah, Allah zai gaskata ka, ba zai kumyata ka ba. Amma kana bautar Allah akan manufa, to ba za ka kai labari ba. Allah ce wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfin, wasu daga cikin mutane suna bautar Allah amma a bisa manufa. A bisa manufa. Ran da lamuran suka yi kyau, aka samu riba, sai kaga ana jin daɗi, za a rungumi lamarin Allah. Ran da kuma aka yi asara, aka faɗi, toha sai shaidan ya da yana ta maka wahayi, ya sa maka kasala, ta yi ibada ma ban da shauƙinta gami da abin da ya same ka. To don haka Allah ka bauta mashi da daɗi da ba daɗi, wannan shine bawan Allah na gari. Amma wanda idan ya ji daɗi zai rungume lamarin Allah, idan kuma ya ji ba daɗi zai yi sako-sako, to malam, wannan ana jin tsoro a kansa. Allah ya ce minan nasi man ya'budu Allah ala harfin fa in asabahu khairun itma'anna bih wa in asabathu fitna fa inqalaba, Allah ya ce, ala aqibai, sai ya ba da baya, ya rinka sako-sako a cikin lamarin. To Allah sa mu gane. Wala budda an takuna qabla al-fajr, kuma dole a kwanda niyya kaman ketowar alfajr. Kenan azumin farilla idan baka kwanda niyya ba, bayan alfajr ya keto kai niyyar, to babu azumi. Amma in na nafila ne ba matsala, ko da ka kai ƙarfe 1, idan baka ci komai ba, baka sa komai a bakinka, kana iya kazarce. Kana iya kazarce daga nan ma ka yi niyya. Amma shi na farilla an ba a kwanda niyya ba, to ba inganta. Dalili kuma shine hadisin Hafsa qalat qala sallallahu alaihi wasallam man lam yujmi' siyama, duk wanda bai kudurce a niyyarsa yin azumi ba qabla al-fajr, kaman ketowar asuba, fala siyama lahu, to baya da azumi, ko da ya ɗauka azumi baya da azumi. Yanzu misalin kai niyyar zaka yi bulaguro, to ajiye azumi zaka yi, da ka je ka ga mota ta ta barka kar hatta kada hatta ba bariyar baya, sai ka je to shikenan na zarce. A dan ba a zarce nan ba gurin ta zarce ba ne. Inda nafila na sai kai ta zarce, amma nan ba a ta zarce mala. Sai dai ka gobe sai ka yi azumi, in dai ba goben za ka tafi ba, sai ka ɗau niyya a cikin dare kamin garin Allah ya waye.
Mutum zai iya yin niyya, misali zai yi bulaguro, in bulaguron ya tabbata zai ajiye azumi, in bai tabbata ba ya fice.
La.
Kamar na farilla.
Nan ai babu niyya mala, babu niyya a cikin lamarin kamala. Ka ce to zan yi bulaguro, in na je motar idan ta je ta tafi, to ina da Allah Allah ba ya harabi da rabi mala. Kurun ka yi abu guda ɗaya, ka yi azama kawai guda. Kamar wani ha?
Ya kudurci niyya azumta Ramadan gaba ɗaya kenan. Zai yiwu an ga wata. Kenan shi ya kudurce niyya kawai zai yi Ramadan duka.
Eh.
Wata duka, niyan wata.
Niyyar wata Ramadan kenan zai ɗauka muna. Ina wannan ko da ya manta bai kudurce ba, kawai in gari ya waye yana iya zarce da wani.
A ai dama babu musulmin da yake a gari a ce ba zai azumi ba, sai dan wani uzuri, kamar uzurin tafiya. Amma musulmi kana gari malam, ka ce wai baka yi niyan gobe za ka yi azumi, haba ɗan gwamnati. Wannan wani irin musulunci ne? Bai yiwuwa ne.
Akwai tambaya, kamar duka watan, a yi niyan duka watan Ramadan shi.
Eh, za ka yi niyan dukan wata, amma ba musulmin da dare ya yi ya ce mai ya aje niyya.
Kamar yadda kuka ce yanzu wanda zai bulaguro.